Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, ba laifi da abin da aka doka da sanda ko kokara idan ya tabbata khasaqa thabata, ya tabbata wannan dukan, wa balagal maqatil, ya kai makasa, ya kai makasa, ba laifi an yi ukala a ci. Namun daji ne ka gabarewa kan make ta da kokara da makamantanta, dama za ka ce bismillahi, ina fata an gane. Idan ka make ta, idan ta mutu za ka ci, idan ka same ta da ranta to ka yanka. Kamar yadda karanka da ka sake bayan ka ce bismillah, idan ka samu ya kashe, ko da ya kama ci, in ji wasu malaman, za ka ci. Idan ka same shi da rai to maza maza ka yanka, kar ka ce bari in ƙyale shi ya karasa kashewa. In ka ƙyale shi da gangan ya karasa kashewa, ba za a ci ba. Jama'a muna ganewa? In dai har ka iske shi da rai kuma zai yiwu ka iya yankawa, sai ka ce bari in ƙyale karen nan ya karasa shi, to in ya kashe ba za a ci ba. Ka ce bismillahin fa lokacin da ka sake karen. A lura da wannan da kyau. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai muku jarrabawa da wani abu na farauta. Ba an hana mai harama yayi farauta ba? In faɗa maka sai ka yi harama kai ta ganin zomo da barewa suna wucewa ta gabanka. Jarrabawa kamar ka kama, jarrabawa ce ko ba jarrabawa ba ce? Sai ya ce tanaluhu aidikum, wanda hannunku za su iya kamawa, wa rimahukum, mashinku kuma zai iya sukansu. Idan ka ci jarrabawa shine ba za ka yi farautansu ba, in ka faɗi kuma shine zaka ce kaga banza, bari mutum ya kama, to sai ka biya. Mun karanta wannan babi na abin da za a biya in an kashe barewa, akuya ce, in an kashe jimina, raƙumi, in an kashe jimina mai raƙumi. Ƙala fa kullu shay'in nalahu al-insanu biyadihi aw rimhihi, duk abin da mutum hannunsa ya samu ko mashinsa, aw bi shay'in min silahihi, ko wani abu na makaminsa, fa anfadhahu, kuma ya zarce, anfadha ya kai makasa, wa balaga maqatilahu, ya kai makasa, fa huwa saidun kama qala Allah ta'ala, to wannan farauta ne kamar yadda Allah ya maɗaukaki ya ce za a ci. Ka gane ko? Ƙarin bayani yake yi maka akan abin da hannunka ya doke da sanda ko da wani abu, ko abin da mashinka ya soka, ko wani abu na makaminka ya kai ya zarce kuma ya kai makasa, to sunansa farauta, hukuncinsa hukuncin farauta, za a ci. Jama'a muna ganewa? Ka same shi da rai ka yanka, baka same shi da rai ba ka ci, tunda ka yi basmala, tunda farauta haka take. Fa huwa saidun. Jama'a muna ganewa ko ba ma ganewa? Na'am. Au biyadihi. Eh, fa huwa saidun. Me tambayar?
Wannan maganan yana nuna akasin waɗanda suka ce idan an buge
A'a, yanzu ba maganar dabbar gida ake ba, maganar dabbar daji ake yi. Kar mutum ya ce abin da aka buge ko aka soke ba sunansa hukuncin farauta ba, sai abin da kare ya kama ko sai abin da shaho ya kama. A'a, hadda abin da hannunka ya kama, don Allah ya faɗa, tanaluhu aidikum wa rimahukum. Ka gane malam ko ba gane ba? Yawa, kifiya da yaɓi kuma sai a tambayi masana yaɓi. Me yaɓi? Dafi, guba. Yawa, to nan kuma haramun ne, haramun ne guba, sai dai a yi istighfari ko. وحدثني عن مالك أنه بلغه أنه سمع أهل العلم يقولون إذا أصاب الرجل الصيد، idan mutum ya samu farauta, fa'anahu alaihi ghairuhu min ma'in aw kalbin ghairi mu'allamin lam yu'kal dhalika as-sayd. Duk wanda ya samu farauta, wani abu ya taimake shi a farautar, ruwa ne ko kare, kamar yaya ka harba ko ka doke, kawai da ya tafi sai ya faɗa ruwa sai ya mutu, ko ka doke da ya ruga a guje sai kare ya kama, kare ya taimake ka wurin kashewa, ghaira mu'allimin, amma kare jahili, jahilin kare. Hai, jahilci ba kyau ko a kare ne, ina ga ɗan adam. An gane? Ran bai gan shi ba ma zai mutu. Ina fata an gane. Au balaga maqatil saidi, har ko kuma ya kai makasa, hatta la ya shukka ahadun fi annahu huwa qatalahu, har idan da mutum zai gani, masani na ilimin farauta da zai gani ba zai yi kokwanto ba, zai ce lallai wannan kibiyar ce ta kashe shi, ba karancan ba, ba ruwan can ba. To a wannan lokaci ruwa bai taimake ka wurin kashe shi ba, kare bai taimake ka wurin kashe shi ba, saboda haka za a ci. Jama'a, ya shiga ya fita. Wa annahu la yakunu lis-sayd hayatun ba'dahu, sai masana sun gano cewa wannan kibiyar yadda ta yi masa, to ba zai iya rayuwa ba ko an bar shi. To faɗawarsa ruwa ba faɗawarsa ruwa ce ta kashe shi ba, kama kare, kama shi da kare yayi, da karen bai kama shi ba ma zai mutu. Ya zauna. Qala wa sami'tu Malikan yaqul, na ji Imamu Malik yana cewa la ba'asa bi akali saidi, ba laifi da cin farauta, wa in ghaba anka masra'uhu, ba laifi ka ci farauta, kama ka ci ko da faduwarsa, sara'a, masra'a, faɗuwa, ko da ya ɓuya da ka make shi kuka harbe shi ya shiga cikin sarƙaƙiya ya ɓata baka ganinsa, daga baya kana nema ka same shi, ghaba anka, to za ka ci. Idza wajada ko wajadta bihi atharan min kalbika, matuƙar da ka neme shi ka samu, sai ka samu inda karanka ya cije shi. La'alla a iya gane cizon karen wane. In karen wane ne ya zo kama barewa, kaza yake kamawa ko kaza yake yi mata. Au kana bihi sahamuka, ko kuma da ka harbe shi kibiyarka na jikinsa. Ghaba anka ɗin nan ana so a ce maka da ya ɓata ya barka, la'alla wani abu ne ya kashe shi baka gani ba.
To amma in dai an tabbatar da cewa kibiyarka na jikinsa, ko an gane inda karenka ya masa rauni ya sa ya mutu, to za ka ci, walau gaba anka. Ma lam yabit, amma a nan matuƙar bai kwana ba, da ka harbe shi ya tafi, kana ta nema, kana ta nema, sai gobe, to ba za a ci ba. Saboda me? Saboda dare ya shigo, shigowar dare wannan tsakani mai nisa tsakanin rana da dare, la'alla wani abu ne ya kashe shi, ba farautarka ba. Jama'a, muna ganewa? Fa'iza bata fa'innahu yukrahu akaluhu. Idan ya kwana sai da safe ka gan shi, ana karhanta cinsa. To karaha wacce iri? Mashahuriyar magana ga jamhur, karahatu tahrimin, karhanci na haramtawa. Jama'a, mun gane? Amin. Ma ja'a fi saydil mu'allamat, abin da ya zo a cikin farautar da dabbobi malamai, mu'allamat, waɗanda aka koyawa suka zama malamai. Mu'allim, mai koyarwa, mu'allam, wanda ake koyawa. To nan mu'allamat, waɗanda ake koyawa farauta. وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول في الكلب المعلم. Dan Umar yana cewa labarin kare malami wanda aka koya masa farauta, ya ce mai kul ma amsaka alaika, ka ci kawai abin da karen ya kama maka, in katala, ko da ya kashe, wa in lam yaqtul, ko da bai kashe ba, duk ɗaya. Da karenka ya kama, in ya kashe daidai, in bai kashe ba ka same shi da rai, yanka ka ci. Wani ya ce irin wannan karatu mai amfaninsa a yanzu? Na ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce ina dajin ma bari a yi farautar. Na ce haba malam, yanzu baka ga mun karanta babin jihadi ba, baka ga mun karanta babin yan tabawa ba, wanne muka tsallake? To don Allah ka bar mu mu karanta babin farauta ɗin nan. Ya ce shi dama ba hanawa zai ba ai. Ce to alhamdulillah. Na'am. Yawa kuma yanzu dazuzzukan da 'yan ta'adda suke shiga su bata su saci mutane a yi kwana ana tafiya da kafa, wannan dazuzzukan da ake da su a wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya, ai daji yana nan. Yawa. وحدثني عن مالك أنه سمع نافعا يقول، ياجي إمام نافع yana cewa قال عبد الله بن عمر، عبد الله بن عمر ya kasance wa in akala wa in lam ya'kul, wai karen da aka ce, farautar da aka ce ka ci, in karenka ya kama, ko da ya ci, ka cinye sauran, ko ya ci rabi, ko ya rage maka cinya ɗaya, ya cinye saura cinya ko kayi, ka ci kayi. Wa in lam ya'kul, ko da bai ci ba. Shine a nan ya ce saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a sani at-ta'lim shartun, wato karen ya zama masani sharaɗi ne, banda jahilin kare. Shi yasa malaman suna suke cewa jahilin kare ya fi ɗan bidi'a a wurin yanka.
Malamin kare, kare malami, kare malami ya fi ɗan bid'a a wurin yanka. Don kare malami idan ya kashe za a ci, amma ɗan bid'a in ya kashe ba za a ci ba. Kun yadda ko ba ku yadda ba? A to. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam li Addi ibn Hatim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Addi dan Hatim, idza arsalta kalbaka almuallam, idan ka sake karanka masani, wasan maita, sai ka ambaci Allah, fa kul, ka ci kawai. Fa umumuhu yashmulu ma idza lam yaqtul, idza lam yaqtul lakinnahu yuzakka. Wannan yana idan bai kashe ba sai ka samu, sai dai za ka yanka. Na'am.
Cewa da aka yi idan ɗan bid'an ya kashe ba za a ci ba, to kalman kashe wanda ke so a bai da shi in ya yanka.
In ya yanka ko gaskiyanka, in ya dan bid'a in ya yanka da wukarsa da komai mai kaifi, eh, da wukarsa da komai mai kaifi ya yanka, ba za a ci ba. Allah ya biya. Jama'a, mun gane wannan? To, kuma mun ce dole karen nan ya zama masani ko? Kuma mun faɗi yadda kare yake iya zama malami. Kaga ashe yadda za a zaɓi mutum a wani aiki na malinta, ashe haka za a zaɓi kare ma. Aiki kaza muna so mu sa aiki kaza, to mi masa jarrabawa akan kaza ɗin. Ku duba maganar limanci, sai malaman fikihun musulunci suka ce alimun bima la tasihhu salatu illa bihi min qira'atin wa fiqhin wa kaza. Liman ya zama masani ne da abin da sallah ba ta inganta sai da shi. Kenan ashe idan limaminka bai san harkar aure ba, bai san harkar kasuwa ba, ba zai shafi limancinsa ba. Amma a sallah ya santa gwargwado, to zai iya zama liman. To idan ana so a koya wa kare farauta, ashe in aka koya masa wannan farautar ya iya, ko da bai iya gadi ba, ko da bai iya kiwo ba, duk ana koya wa kare. To wannan karen mu'allam ne a wannan layin nasa. Domin ba ko da ɗan adam ne, ba wanda ya san komai da komai, sai dai ka ce a layi na na ɗan san wani abu. Rashin adalci ne ake yi wa ilimi. An waje ya je ya shekara 4 ya ce ya zo ya fi kowa karatu, wai dai ya san komai. Fannonin karatun nan mai yawa, kai da aka koya maka layi ɗaya, ka zo ka ce duk layukan nan duk ka san su, kaga baka yi wa kanka adalci ba. Kuma mun ce kamar yadda Sheikh Abubakar Gumi ya rubuta a cikin Raddul Azhan rahimahullahu ta'ala, ana gane kare mu'allam ne in an masa umarni ya bi, aka sake masa umarni ya bi, aka sake masa umarni ya bi, sau nawa? Sau uku. Sai aka yi masa hani ya hannu, aka sake masa hani ya hannu, aka sake masa hani ya hannu, sau nawa? Sau uku. To wannan kare sunansa mu'allam. Idan da wani zai kashe maka shi, to zai biya ka, sai in ka yafe. Shi kare ba a kama shi a kai kasuwa a ɗaure a ciki ana jiran mai saya ya zo ya saya. Sai dai a shari'ance, sai dai wanda duk ya kashe maka shi mu'allam, fatajibul qimatu, ƙimarsa ya wajaba. La'alla ƙimar kare ce, tab, wannan karen kafin in koya masa karatun nan da ya iya sai da na kashe miliyan 10. Kaga karen nan ba za a duba kitsansa ba, Ba za a duba girmansa ba, ba za a duba shekarunsa ba, sai a nuna a dubi ilimin da yake da shi. Ina fata an gane jama'a. Shi yasa da bawa da dabba ba su da zaunannen farashi, amma yana jin yunwa ya cinye zomo saura kayi. Sai ka je kawai ka babbake a maka farfesu na kan zomo da karanka ya rage. Jama'a mun gane? To shine ya ce wannan ƙauli shine mashahuri a Imamu Malik da Shafi'i a ƙadim, fatawa ƙadima. Mun sani Imamu Shafi'i yana da fatawa jadida, yana da fatawa mai ƙadima, akwai Iraqiyya, akwai Misriya. وحدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يقولون, ya ji sashen masana suna cewa filbazi a cikin mikiya, mikiya wal iqab ko iqab ko uqab, gaggafa, wasaqr da shaho, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da su kenan. Tsuntsayen da suke farauta ba iri ɗaya ba ne, ba su kaɗai ba ne. Kwanan nan a Somal mikiya ta kashe wani yaro. A Somal mikiya ta farwa yaro ta kashe shi. Saboda haka waɗannan duk suna iya yin farauta, kuma ana iya koyar da su. Idza kana yafqahu kama yafqahu al-kilabul mu'allama. Amma waɗannan tsuntsaye dukansu inda zake za a iya cin abin da suka kashe idan sun zama masu fiƙihu, tsuntsu mai fiƙihu. Fiƙihunsa kamar na kare, don nassi da ya zo sai ya ce mukallibi na tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Kaga a nan kallaba yukallibu akhadha biyadihi, wannan ce kallaba ta'allama. Ko suka ce daga kalbu shine nassi ya zo da shi, saboda a cikin dabbobi ma ba kare ne kawai yake iya yin farauta ba, amma bisa bincike ga masana ilimin dabbobi suka yi, sun ce kare yana cikin dabbobi masu koyan abu da wuri, da biri, da me? Da biri. Wasu masana ilimin nafsu tarbawi suna cewa biri zakiyu ya fi insanin balidu. Ilimin nafsu tarbawi. Biri mai basira ya fi sokon mutum. Ku duba za ku gani malaman ilimin tarbawi. Don sokon mutum, akwai mutumin da na san shi, Malam Alima ya san shi. Idan za ka aike tattasai da tumatir, sai ka ce, a shi ne yake faɗa maka ai. Ai da shi yasa, don na san ka san shi ne. Wala Ali ya san shi. Tattasai da tumatir ba zai iya zuwa ya saya ba, sai ka ce, ka je ka sai mun tattasai. Sai ya dawo ka ba shi kuɗin tumatir. Kuma kalau yake da hankalinsa da komai, yana sallah. Ni na, ya zai kai Fatiha? Ni na san shi, Malam Alima ya san shi. To wannan ya ka gani? Allah kiyaye mu. Yace fala ba'asa bi akli ma qatalat Mimma sadat, to ba laifi a ci abin da suka kashe daga cikin abin da suka farauta. Idza zukira smullahi ala irsaliha, amma matuƙar an ambaci sunan Allah a lokacin da za a sake su. Qala Malikun: wa ahsanu ma sami'tu fi alladhi yatakhallasu as-sayd min makhalibil bazi. Abinda farauta take kubcewa daga farce, zufuru na ɗan adam shine zufuru, na tsuntsu mikhlab, mikhlab jam'uhu makhalib, ya kubce, aw min alkalbi, ko ya kubce daga kare, thumma yatarabbasu bihi fa yamut, sannan mutum ya jira shi, kana ji kana gani kare ya kama farautarka sai ya kubce, ko tsuntsu sai ya kubce, kana ji kana gani baka yanka ba har ya mutu. Mun gane jama'a? Annahu la yahillu akluhu, cinsa bai halatta. Eh, bayanin ba yawa, tunda da kana da iko ka yanka, to da ka zo ka same shi ya kuce daga kare, kar ka bar shi ya mutu ka yanka. In baka bar shi, in ka bar shi ya mutu ba za a ci ba. Qala Malikun: wa kadhalika kullu ma qudira ala dhabhihi, haka duk abin da ake da ikon yanka shi, wa huwa fi makhalibil bazi, yana jikin farcen mikiya da makamantansu. Kuma kana da mikiya, kana da gaggafa, kana da shaho, kana da me, shirwa, kana da me, a'a, ma tsuntsaye nake faɗa, tsuntsaye da sauransu. Aw fil kalbi, ko kuma kare, fa yatrukuhu sahibuhu, me shi yana ganin sa ya bar shi, wa huwa qadirun ala zabhihi, yana da ikon yanka shi, hatta yaqtulahu albazi, sai da wannan gaggafar ta kashe shi, aw alkalbu, ko karen ya kashe shi, fa innahu la yahillu akaluhu, cin sa bai halatta. Qala Malikun: wa kadhalika alladhi yarmi as-sayda, haka wanda ya harbi farauta, fa yanaluhu wa huwa hayyun, ya iske shi yana raye, hatta yufarrita fi dhabhihi, yayi sakaci wurin yankansa, hatta ya mutu, har ya mutu, fa innahu la yahillu akluhu, cinsa bai halatta. Kun gane jama'a? Qala Malikun: al'amru al-mujtama'u alayhi indana anna al-muslima, musulmi, idza arsala kalba al-majusi adariya, idan musulmi ya samu karen ba majusi mai bautar da ba littafi wanda Allah ya saukar, ba ba Yahude ba, ba ba Nasare ba ake nufi, musulmi ya samu karen mutum irin wannan, ya aika shi, fasada, ya yi farauta, a bariya al-mudarrab biddal, wanda aka horar da shi, tadrib horarwa, ku gane, adariya wanda aka horar, au qatala, ko ya kashe, innahu idza kana mu'allaman, idan ya kasance wanda aka sanar da shi ilimi ne, fa akala zalika saida, fa aklu zalika saidi halalun, to cin wannan farautar halal ne. Ba karen, an ce karen wanda yake mai abariya, musulmi ne ya ari karen kafiri, amma karen mai training, dama mai ake nema? Training din. Saboda haka in ya kashe za a ci. Fala ba'sa bihi, ba laifi da ci, wa in lam yuzakkihi almuslim, ko da musulmin bai yanka ba, ya samu karen ya kashe kenan.
Wa innama mathalu dhalika mathalul muslim, kwatankwacin wannan kwatankwacin musulmin da yazbahu bi shafratil majusi, mutumin da ya ari wukar bamajuse, aw yarmi bi qausihi aw bi nablihi fayaqtulu biha, ko kuma mutum ya ari bakan kafiri bamajuse, ko ya ari kibiyar bamajuse sai ya kashe dabba da ita, fasaiduhu zalika wa dhabihatuhu halalun. Wannan farautar da abin da aka yanka din, in yankawa aka yi, to halal ne. A ina ruwan wuka? Wuka mai kaifi ka ara a gun bamajuse, ka yanka ragonka da ita, me damuwa? Kun gane? Wa idza arsala al-majusiyu kalbal muslim, ga inda ake yin ta. Shi bamajuse ya ari karen musulmi, ad-dariya, shi ma karen wanda aka horar da shi, ala saidin, akan farauta, fa akhadahu, ya riƙe shi, fa innahu la yu'kalu dhalika as-saidu, ba za a ci wannan farauta ba tunda bamajuse ne ya sake karen. Ina bismillahinsa? Ina musuluncinsa? Babu. Illa an yuzakka, sai dai idan da ya aika abin farautar ya kama, sai ka same shi da rai, sai aka yanka, to za a ci. Jama'a, muna gane karatun nan?
Amma ba shi ya yanka ba.
Eh, ba shi ba, wani ne zai yanka musulmi. Ina ganewa jama'a? Da karen ya kama sai ya riƙe, bai kashe ba, duk da cewa arne ne ya sake karen. To tun da bai kashe ba, kai musulmi da ka zo ka samu sai ka yanka, to za a ci. Amma in karen da arne ya sake ya kashe dabba, ba za a ci ba. Na'am. Ko da mai training din, ai maganar a gun mutum din take, ba a gun karen ba. Yawwa. Wa innama mathalu dhalika mathalu qausil muslim, kaman bakan musulmi ne, wa nablihi, da kibiyarsa, ya akhudha al majusiyyu, bamajuse ya karɓi aro, fa yarmi biha saida, ya jefi ko ya harbi farauta da shi, fa yaqtuluhu, ya kashe shi, la yu'kal, ba za a ci ba. Wa bi manzilati shafratil muslim, yana daidai da wukar musulmi, yazbahu bihal majusiyyu, bamajuse ya karɓi aron wukar ka kai musulmi, ya yanka dabba da shi, fala yahillu aklu shay'in min zalika, bai halatta a ci kowanne ɗaya daga cikin waɗannan. Saboda haka ana lura da mutumin ne ba da wukar ba, ana lura da mutumin ne ba da dabbar ba. Ina fata an gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Bismillah. To mai tambaya yana cewa, malam, Allah ya ƙara taimako da albarka.
Amin.
Ce malam, me hukuncin wanda yake tuƙin mashin aka zo aka buga masa mashin da mashin, wato sun na baya ya bugawa na gaba kenan. Wanda ya bugawa kuma ya yi sanadin sa ya mutu. To malam, zan yi kafara ko a'a? Kuma abun ya faru a yau ne.
Idan aka bugi mutum da mashin ko da mota ko da meye, malami ba zai iya ba da amsa ba sai an samu masana ilimin hanya. Me? MTD, in ji Malam Ali. Idan a cikin ilimin tuƙi suka gano cewa wane ne mara gaskiya, kuna ji? To wanda ya kisan kan nan a matsayin da kuskure shine mai kafara. Wanda kuma aka samu la'alla ya yi kisan kan amma da ganganci, In ji masana ilimin hanya. To shi kan hukuncinsa kisa ne, don hukuncin kisan kan ganganci kisa ne. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni har zuwa ƙarshe. Saboda haka idan kuma kuskure ne, to kafara za a yi. Muna fata an fahimci amsar. Akwai tambaya? Wa alaikumus salam.
Malam, wajen kare wanda aka koya masa gadi.
Gadi.
Me hukuncinsa a sa shi a gida, a killace shi ya zama yana gadi amma ba farauta ba?
Yana tambaya akan kare da aka sa gadi, saboda hadisin da yake cewa mala'ikan rahma baya shiga inda kare yake, ko ba shine dalilin da ya ɗauka sa kai tambayar ba? Mala'ikan rahama bai shiga inda kare yake, wanne irin karen? Karen da aka ɗaure kawai ba don amfani ba, ko ake kiwonsa kawai. Ai dawaki ma mun ce akwai na zunubi, doki ma a nan muka karanta, doki kashi uku ne. Akwai na jihadi, madalla da shi, akwai na biyan buƙata, madalla da shi, akwai na alfahari, tur da shi. To doki ma kenan, bare kare. Saboda haka wannan kare ba komai, da kare mai farauta, da kare mai kiwo, da kare mai kama ɓarawo, da kare mai kama ƙwaya, da kare mai gane duk dai abin da za a iya koya wa kare ya koya, to babu haramci akan kiwonsa. Ina fata an gane. Kuma babu haramci akan wanda ya kashe maka shi ka ce ya biya ka kima. Sai in ka ce ya biya kima, wajibi a kansa ya biya. In ka yafe masa kuma shi kenan. Na alaikumus salam.
Saniya ce sai ta fanɗare wanda ba za ta kamu a yanka.
Gaskiya ne.
Sai muka ga ba yadda za ka iya neman kalma. Tun da ɗazu an yi bayani.
Eh, shikenan dai na gane, Allah ya saka da alkhairi. Saniya ce ta haukace. Saniya ta haukace, ba yadda za a yi a kama ta lami lafiya ko a yanka ko a kai ta wani wuri. Dole sai amfani da makami. Daidai ne a harbe ta a yanka, ya halatta.
Gaba irin sharidin kenan.
Eh, kamar ba'irin shari. Ka gane, halal ne wannan. Wannan malami Zarqani, Imamu Zarqani ya kawo wannan. Halal ne. Na'am. Wa alaikumus salam.
Malam, bayanin da aka yi ba fahimta ba da Malam Ali ya yi tambaya akan wanda ya harbi dabba da kibiya mai yaƙi.
Ya yi haram. Na faɗa ko baka ji ba? Amma farautar halal ce a ci, amma ya yi haram. Za a ci, za a ci sosai ma, inda ya cika sharuɗansa za a ci. Na'am. To, bismillah wannan.
Maganan kare da aka ce za a biya kima.
Eh, abin da ake cewa kima jama'a a musulunci shine abin da ba shi da zaunannen farashi, shine kima. Kalmar manufarta kenan, yuqawwamu, zai yi nawa, shine kima. Shi yasa wani lokaci sai shari'a ta ce yuqawwamu yawmal hukmi ko kuma yuqawwamu yawmal hadithati, saboda farashi zai iya canjawa tsakanin ranar da aka yi laifin, ana jan kwanaki ana shari'a ana shari'a, ranar da aka yanke shari'a kuma watakila farashin ya canja da wancan. Saboda haka ya danganta da irin abin. Wani lokaci a ce yuqawwamu yawmal hukmi ko kuma yuqawwamu yawmal hadithati. Ma'anan kima, ai Hausa ma haka ake faɗa, kimansa za ta kai kaza a yau, amma gobe sai Allah. A yau din ma jimawa sai Allah. Yanzu yadda harkokin kasuwanci suke a yau a zamani, shi yasa ake shan wahala.
Yanzu mutum ya ɗauki waya aka ce a Lagos ma naira 2,000 ne, a nan fa 1,700 ne. Take sai ce yau 2,000 ne ake sayarwa. Saboda me? Ɗazu ya sayar 1,700, amma ya buga waya an ce Lagos a can ma da ake sarowa 2,000 ne. Kaga tsakanin farashin ɗazu da farashin yanzu har an samu canji. Kuma barin kasuwa ta yi haka halal ne. Barin kasuwa ta yi haka halal ne. Shi yasa a musulunci babu control price, ba a ƙayyade wa kaya farashi. Saboda me? Saboda wani ya tafi Indiya a masana'antar ya sayo a Indiya, wani kuma sai da ya da aka kawo Lagos ya sara, wani sai da aka kawo Kano ya sara, wani a dilan garinsu a gunsa ya sara. Idan ka ce da wanda ya je masana'anta a Indiya ko China da wanda ya saro a nan garin a gun dilan garinsu, ka ce sun kasa su sayar farashi ɗaya, ka cuci ɗaya. Kuma shi yasa ake cewa attijara hurra, attijara hurra, kasuwanci mai inci. In kai tsada sai a barka da kayanka, ko ba ka ba ne? In kana so ka yi ciniki, ka yi sauƙi, kuma ka sai da kaya mai kyau. Shine maganin kasuwa da Malam Ali ya taɓa baiwa wata yarinya. Maganin kasuwa, Allah a rubuta mata maganin kasuwa ba ta sayarwa. Malam Ali da yake tsohon gardi ne, ya duba gwangwanin da ake kasa gyaɗa ya ga sun lallan kwasa shi, ya ce ku ƙara hannu, ku ƙara zubawa. Ya ba ta dabaru. Eh, kawai yarinya ta fito sai a saye, da ta fito sai a ce haba malamin nan ya san maganin kasuwa. A ƙara yawan abin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Saniyar da aka harbe sai mutane aka harbe sunan Allah, ai bisu da aka harbe da wani zuwa yanka ta mutu.
Eh, ba ko za ci, za ci, za ka wannan duka. Har ma ya kawo wanda dabbobin suka faɗa rijiya, ba yadda za a je a ɗauko su, amma sai an kashe su sannan a iya ɗaukowa. Suka ce za a iya ce bismillah a harbe su.
Malam, wannan na Lagos ɗin da ya buga waya sai kaya ya arha Lagos ba.
Zai rage shi ma ai dole. In bai rage ba, ba za a saya ba. In arha ya yi ko ba gaba ne? Eh? Oho, ka ji an rage farashi a Lagos, sai kai ka ƙi magana, sai kai shiru, sai kai ta sai da kayanka yadda jama'a suke saya, shikenan baka da laifi, baka da laifi.
Amma kuma kenan malam, yanzu idan ya buga ya ji ya ƙaru, kuma ga tsohon farashin da ya saya, babu laifi ya ƙara kenan?
Eh. Eh. A to in ya rage ma zai faɗi ai.
Zai faɗi.
Ba a rage farashin kayan mutum ya faɗi?
A misali.
A'a, eh ko a'a?
Ana yi.
Yawwa, to idan ƙari ya samu za ka samu, in faɗuwa ma ta samu za ka samu.
To ai shi tsohon farashi ya saya.
Sallallahu.